Gwamna shi ne zai zaɓi ciyaman, gwamna shi zai zaɓi kansila, gwamna shi ne zai zaɓi ɗan majalisar tarayya, gwamna shi ne zai zaɓi ɗan majalisar dokoki na jiha. A wasu lokutan ma hatta sanatoci ma gwamnoni suke zaɓa. Wannan fa su ne halayyar gwamnoninmu da muke da su a yanzu a Najeriya. Gwamnoni sun mai da kansu kamar wasu alloli, sai abin da suke so shi za a yi. Duk ko da jama'a sun taru ko al'ummar jihar su gaba ɗaya sun taru sun ce ga wanda muke so, matuƙar gwamna baya goyon bayansa, jam'iyyar da gwamna yake ci ba za a taɓa ba shi takara ba. Shin haka za a ci gaba da tsarin dimokuraɗiyya? Gwamnoni sun mai da mutane kamar bayinsu, sai abin da gwamnoni suke so shi za a yi. A wasu lokutan idan baka tsuguna kana lashe ƙafar gwamna ba, ba za a iya baka takara a jam'iyyarka ba. Dama haka tsarin dimokuraɗiyya ya gada? Ko a gwamnonin da muke da su a Najeriya su ne suka ɗauki wannan rigar ta siffantaka ta allantaka suka ɗaura a kansu? A ce sai abin da suke so, babu wanda ya isa in ba su ba, babu wanda ya isa wani iko in ba su ba. Jam'iyya sun mata ƙanshin mutuwa. Matuƙar jam'iyyar da gwamna yake ciki ce, to fa sai ɗan lele, sai wanda yake tsugunawa yana gaida gwamna, yana share masa ƙafa ko yana share masa gumi, shine zai samu takara. Amma al'umma gabaki ɗaya ba su da cewa a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya, matuƙar ba gwamnoni ne suka ce ga abin da suke so ba. Gwamna shi kaɗai ne yake da iko duk jiharsa, ko da jiha ta kai sama da mutum miliyan 100. Sai abin da gwamnoni suke so shi za a yi kenan a tsarin dimokuraɗiyya da muke tafe a cikinsa. Shin wane irin canji al'umma suka shirya a yi su yi wa kansu, musamman shekara 2027, domin su sauke wani irin girman kai da suka gwamnoninmu suka ɗora a kansu? Domin idan al'umma suka fito suka yi abin da ya kamata, dole za a kawo gwamnonin nan ƙarshen wannan girman kan da suke ciki. Shin kuna ganin akwai rawar da za ku iya takawa? In kun shirya, mu haɗu da ku a comment section.